A ƙoƙarinta na taimakawa marasa ƙarfi, gidauniyar Khadimatul Yatama Charity Foundation ta bayar da tallafin kayan makaranta ga marayun shiyar Sarakuna da ke cikin garin Birnin Kebbi. Da take bayani a gurin taron da ya gudana a harabar makarantar Malam Haruna Gwandu da ke shiyar ta Sarakuna, shugabar gidauniyar Khadimatul Yatama Charity Foundation, Malama Aishatul Jamila Usman, ta ba da takaitaccen tarihin gidauniyar, inda kuma ta ce manufar ba da tallafin shine ragewa marayun raɗaɗin rashin iyayensu da suka yi.
To sai muka wata rana muna kwance haka, sai na ce to wani wayannan marayu da ake ta mutuwa ana barin su, ta yaya waye ne zai ɗauki, menene za mu yi mu a matsayinmu na community za mu taimaka musu, tunda ko a nan kaɗai a gaskiya an mutu da yawa. Sai muka ga to ba wata hanya mafita illa mu ƙirƙiro wata ƙungiya da kowa a cikin community zai tsumbula hannun shi ciki dan a samu. Alhamdulillahi, muna zuwa muka yi registration na ƙungiya tun a cooperative. Muka ce to gashi, muka kira mutanen unguwa, muka ce to mu dai ga abin da muka yi tunani a kai, don Allah mu dai fatan mu ku zo a tafi tare mu taimaki 'yan uwanmu waɗanda suka mutu suka bar muna marayu, don ko mun so ko mun ki, mu aka bar mu, mu da muka rage a raye kafin namun lokacin ya zo. Har wasu suke ganin cewa a matsayinsu bai kamata a batta a cooperative ba, a zo a yi mata registration na foundation.
A kalamansa, Malam Haruna Gwandu ya yi nasiha kan kyautatawa maraye, inda ya ce Allah Subhanahu wa Ta'ala a cikin Kur'aninsa mai tsarki ya yi umarni da taimakawa marayu.
Allah Maɗaukakin Sarki a cikin ayoyi da yawa ya yi magana kyautata ma maraya, haka nan a cikin hadisai.
Malam Haruna ya kuma yi kira ga iyayen yaran da suka amfana da tallafin da su kula da kuma yin amfani da kayayyakin inda ya dace.
Saboda haka ina kira zuwa ga uwayen yara da kuma yaran da aka taimaka su yi ƙoƙari abubuwan da aka taimaka musu su yi unhwani da su yadda ya dace. Idan aka dawo daga makaranta, duk abin da aka tanada a yi ƙoƙari kada a bari yaro abin da yake zuwa makaranta da shi a bar shi zuwa hilin ƙwallo da shi, bai dace ba. A ɗebe tuwahin makaranta a wanke. Waɗanda suka yi ƙoƙari suka ba da gudunmawa domin ganin wanga abu ya tafi, suna buƙatar su ga da cewa sun sanya farin ciki a cikin zukatan marayu da kuma uwayensu. Saboda haka abin da suka gabatar na alhairi, Allah Maɗaukakin Sarki ɗaya ke iya sakanka musu.
Shi ma sakataren ma'aikatar yaɗa labarai da al'adu na jihar Kebbi, Sa'idu Buhari Wara, ya yi kira ga sauran al'umma, musamman masu hannu da shuni, da su haɗa hannu wajen taimakawa marasa ƙarfi, musamman marayu.
Haka wayannan bayan Allah da suka yi wannan ƙoƙari suka taimaka ma wayannan bayan Allah marayu, to Allah Subhanahu wata'ala ya ninka musu ninkin ba ninkin da alhairansa. Allah kuma ya sa wannan alkawali da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi na cewa da shi da duk wani wanda ya taimaka ma maraye suna haka a gidan aljanna. Ka dubi ɗan tsakankanin wannan babban yatsar da wannan, ba wani dogon nisa a gare shi ba. To wanda a haka tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama a Darussalam, ai ka san iyakar sa'a kenan. Ya ci ribar duniya kuma ya ci ribar gobe kiyama. So zan yi amfani da wannan dama in ƙara jawo hankalinku da ku ci gaba da taimakawa. Wallahi Allah zai taimaka muku. Wannan yana cikin sadakatar jariya, kuma babban shi an mahi girma na taimakawa marayu.
Daga ƙarshe ya yaba wa gidauniyar Khadimatul Yatama Charity Foundation na ƙirƙirar wannan gidauniyar don taimakawa al'umma. Aƙalla yaran marayu 40 ne suka amfana tallafin kayan makaranta da suka hada da uniform, littafai, takalmin makaranta a matakin firamare da sakandare. Ƙarshen rahoton kenan, Zakariya M. Tukur, gidan talabijin ɗin Saminaka.